Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Malam Abubakar Mai Godiya, shugaban cibiyar Mai Godiya Herbal and Holistic Medicine. Har yanzu dai muna nan a ci gaba da wayar da kai akan larurori da kuma cututtuka na yau da kullum da suke damun al'umma da kuma ilmantarwa a ɓangaren addini gaba ɗaya. Mun samu tambayoyi da yawa waɗanda mutane suke ta rubuta mana cewa mu yi musu ɗan ƙarin haske akan. Bari mu karanta. Mai tambaya ce: "Salam, Allah ya ƙara malam lafiya. Don Allah menene mutum zai yi game da matsala ta shaiɗanu da mayu sun dame shi? To sun dame mu, muna ta magani amma abun kullum ana sake sabunta shi." To alhamdulillah, mun karanta tambayar wani bawan Allah mai matuƙar muhimmanci game da larura ta shaiɗanu. To alhamdulillah, wannan tambayar taka akwai mafita a ɓangaren addini wanda yake ina ga a cikin Mukhtarul Hadis, idan ka duba a harafi na fa, saɗara ta farko, tunda an yi shi harafi by harafi ne, wanda yake akwai maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake ga hadisin za mu karanta kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Al-fatihatul kitabi wa ayatul kursiyu la yaqra'uha abdun fi darin fayusibuhum zalikal yawma ainul insu aw jinnun." Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisi rawahu Dailami ya kawo shi. Fatihatul kitabi ma'ana alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, da kuma ayatul kursiyu, da ayatul kursiyu, idan bawa ya karanta su a gida, to wani musiba na aljani ko kuma na ainul insu, ma'ana maita, ko na jinnu ba zai same shi ba. Faɗa ce ta manzo Allah. So don haka idan kana samun wannan matsala, to ga shafa'a. Kullum da safe ka karanta ayatul kursiyu, ka karanta ayatul kursiyu da Fatiha da ayatul kursiyu, za ka iya ƙarawa da falaki da nasi, hatta idan masu sharri, masu hassada da dukkanin mai shirya maka kaidi. Wallahi faɗar manzo Allah ne, babu wani abu da zai same ka idan ka karanta Fatiha da ayatul kursiyu. Hadisi ne sahihi, an ɗauko shi daga cikin littattafai. Wannan hadisi yana ba da mafita akan matsala irin wannan da mutane suke fama da ita. Kamar yadda kuka ji mun ce, musamman saboda irin waɗannan tambayoyin, za mu ɗauko maudu'i a ɓangaren addini, musamman a kashi na gaba. Fatihan nan da kake gani tana da matuƙar abun al'ajabi, amma a bidiyo na gaba za mu faɗi kaɗan daga ciki insha Allahu rabbi.